Ƙasanmu ta Nijar da yankinmu na Sahel gaba ɗaya. Musamman matasa na yanzu da suke amfani da wannan social media, wadda mafi yawancin ta'addancin wasu ma suna amfani da social media ne suke gudanar da shi. Ta wace hanya matasa za su kawo gudunmuwarsu a fannin kare ta'addanci a cikin yankunanmu? Bakin dai abin da tambayar da gare ni a yanzu dai kenan.
Yo, ai ka kawo amsa, ka tambaya amma ka kawo amsa cikin tambaya, saboda abin da muke yanzu wannan ya kamata irin wannan abu shi yake waye ma mutane kai. Irin wannan shi yake sa mutane su gane cewa babu wani babban alheri cikin ta'addancin nan. Abin da ya kamata a yi ba, akwai mutane da muka tambaya, yara da muka tambaya lokacin da muka yi wannan littafi na kan Boko Haram. Sun ce rishin ganewa ne, mu mun yi tsammani. Ka san kenan mutum da ya ce shi ya yi tsammani kenan cikin cuta ne. Amma in ana irin wannan abu kamar wanda ku kuka yi TikTok, aka tara jama'a, yau kamar mutum 500,000 sun shurare mu. Mun kawo gudunmawa, mun fasarta musu. Kansu ya waye, sun gane cewa wannan ta'adanci ba wani abin alheri ba ne, babu wani riba ciki. Kai, in ka ɗauki ƙasa kamar Agadez, ka ɗauki ƙasa kamar wajen Difa, wallahi ni ban taɓa ga franc français ba sai da na tafi Agadez lokacin mun tafi vacances. Lokacin nan jirgi zai tashi daga Marseille ya tafi Agadez, Pont Afrique, ya kai tourist, ya kai wane ne, ya kai mene ne. To, kaga kenan wannan ta'adanci, wasu abubuwa da rashin kwanciyar hankali, jama'a ne suke asara kan gwamnati ta yi asara. Jama'a su suke asara. Mutane yanzu ba su iya tafiya Agadez su sayi bijou artisanat na Agadez wanda jama'a duka kowa ya san shi, duniya gaba ɗaya ya san shi. Sai dai mutane a ce za a ba su biza, in kai sa'a a baka wani biza na 'yan muwa ka zo ka gewaya gari ka sai da wani ɗan abin da kake sayar. Kenan insecurity wannan, wasu ta'adanci wannan asara ne ga jama'a. Sai an waye ma mutane kai kamar abin da kuke yi wannan. Inda ana iya samun mutane wanda za su riƙa yin shi kowane sati, suna kirawo mutane ana waye ma mutane kai, wallahi kowa zai gane da cewa babu wani alheri cikin ta'adanci. Kenan social media kamar yadda ku kuke amfani da shi, ba dan a zagi wani ba, ba dan a ce wane ne a sa wasu abubuwa ba, amma dan a waye ma mutane kai, me yasa ake ta'adanci, wani hanya za a bi, wane ne gudunmawan jama'a, wane ne gudunmawa. In ana samu ana irin wannan shawara, ana irin wannan zance kamar yadda muka yi yau, zai taimaki yara jama'a su gane cewa yaya ya kamata su yi. Wannan abin da kuke yi wannan na social media, amfani da kuke yi da shi, shi ne ya kamata a yi, shi ne gudunmawa na jama'a da ya kamata. In ana yin shi, banda TikTok da muka yi yau, wannan message da wannan abu da muka yi, a sa guntu guntun shi cikin WhatsApp, a sa shi cikin wane ne, Facebook, a sa shi cikin, sai mu kawo gudunmawa don kan mutane su waye, don su gane cewa babu wani alheri cikin tafiya cikin ta'adanci. Kuma ta'adanci wannan cutan jama'a ne, ba gwamnati kaɗai ake cuta ba, an hi cutan jama'a da a cuci gwamnati. In ana kawo irin wannan gudunmawa, wallahi za a iya taimako saboda mu samu nasara kan wannan ta'adanci da ya sahi Sahel kuma ya sahi ƙasar Nijar.
Amsa cikin.